Alaƙa, na ce alaƙar mu.
Kun san Allah, ina nan Mercedes ɗin da aka gyara.
Eh.
Wallahi ni saboda tsanin birgin da take, ni fa ban kiba mai gyara nan mai a kyauta, amma kawai ya ringa barin ta ina ganin ta kullum. Shi yasa ka san me da ba mu gyara ta da wuri ba, Allah sai ta ɗan ja lokaci. Shi yasa ka san wani abu, ba na bari kai na fa kulle fa. Na shiga ɗan shasha TikTok ba ɗaya ba biyu ba saboda uploading, kai ka sani ai. Yanzu baka ɗan yi sai a raina ka a ce mechanical ne kai, ba ka san me kake ba.
Kai, kun san menene? Dole fa sai kun dinga kula, saboda ku kanku kun san cewa duk wani abu da zai zo ya shiga ko kuma ya fita a cikin gareji, wallahi idan oga yana kai, na kuɗi, kaya ko kuma motocin jama'a. Duk yanzu TikTok, duk wanda ya ga an yi TikTok a motarsa ta zai ya kawo motarsa gyara gareji, muna mai wasa. Kuma kun san halin oga, yana zuwa ni zai fara zargi, ni zai tuhuma.
Dama duk bakin kuɗi da shi da kai da oga ba wanda ya tsana ni abu ni a garejin nan ma sama da ni, sannan kuma kai ma sai, amma shi kenan dai, kazin dai ka gani dai ba ma wannan ba. Mafus.
Haufa.
Jiya wani mafarki kai?
Alaƙar mu.
Ni ka ma tuna min ma, wallahi. Wallahi jiya mafarki biyu ne, kuma ɗaya ma naka ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A kaina kuma?
Kaga, ka kwantar da hankalinka yanzu dai, in ka shirya ji to ka karkaɗa kunnuwanka, yanzu na rero zance.
A'a a'a, ba shi ba na so, ko dai saboda kan wannan yaji ko ka tashi mu tafi gareji.
Maganinka dama ai kai kullum burinka a baka labarin mafarkin wani akan me ya samu wani, to kuma sai gashi yau ya fara akan ka. Ubangiji Allah isa, Allah isa maganinka ba zai a cikin mafarkin.
Ku ne wallahi abun ku ba zai kare ba.
Allah ni dai mu tafi.
Mu tafi? To shi kenan. Tashi mu je.
Alaƙar mu na so da ke mu ƙullata dan so halin.
Wallahi kai, eh, ni mafarkin nan naka wani yayi yawa.
Kai matsalar ka Kwararre ne.
Mafarki. A'a, abokai ku tsaya ina zuwa.
Ka kasa ganewa.
Da Allah ya haƙuri.
Alaƙa.
Ɗan mata, ba girman ki ba ne fa a ce ina miki magana kina wulaƙanta mutane. Ki fahimce ni mana.
Haba malam, wannan wani irin wawanci ne, mutum na tafiya kan titi zaka zo ka tare shi? Ko an gaya maka ni irin 'yan matan nan ne da zaka gani kan titi kana kulawa? To ka bari har ranar da ka fara wanka, sannan zaka zo ka kula ni ka ce kana sona. Ka gane ko? Useless kawai.
Ki fahimce ni mana.
Wala sani na.
Ok, yanzu wannan shine mafarkin da kai ko? Kai, kai, ni fa na tsane ka fa. Na fi tsane ka fa.
Ana ba ce wanda bai ji ba zai ji wo.
Kai.
Zai ji wo. Wannan kamu.
Alaƙa, na ce alaƙar mu.
Wallahi yunwa nake ji.
Wallahi ni ma yunwa nake ji.
To karɓo mana mana.
Ni ba aiki nake, kai ya kamata ka je ka karɓo mana.
To me za ka ci in toma da shi?
Kai na Allah, a zamanin nan an mutum sayar da ba abin da zai ci. A kuma me ka samu ci kawai da abin da zai.
To shikenan. Bari in je in samu mutumin kawai in ji me zai ci ko? To. Hai. Mabus. Mabus.
Eh? Yaya aka yi, menene?
Eh, dama abinci zan je in siyo ne, shine nace bari in zo in ji me zan toma da shi.
Alaƙar mu.
Yau fa malam ba za mu ci wannan garau-garau ɗin taka ba.
Ha, to kai ma in banda abin ka, in ba mu ci garau-garau ba ta yau da kullum ɗin nan, wacce za mu ci?
Kaga, restaurant za mu je.
Allah! Har ka duniya ka ce za mu je mu yi wa kaza cin rashin mutunci.
Lokaci.
Wihu kai, dan girman Allah.
Allah, amma ka san me? Ka je ka faɗa wa mutum, ka gane? Amma kar ka bari ya san cewa ba kuɗi. Saboda in dai ya sani ba zai je ba. Kana ji? Kai sauri, in dai ya yarda ka zo sai mu tafi kawai.
Ha, to kai ma me zai kai ga ya ka bari in je in same shi.
Rayuwa ta kan bi da wanda ya ci amana duniya.
Na ce alaƙar mu, alaƙar mu.
Sayid, Sayid. To tun daga nan mutumin ne ya harka ai ya ta faɗi ga sassa ma.
Ban ga ta faɗi gasasshiya ba.
To mutumin ne ya harka ya taka kulli. Na rantse da na ma wacce na saba. Kai kana da matsala.
To yanzu dai ba.
Eh.
Yanzu me za a yi next?
To ai yanzu abin da ya kamata mu samu mu ajje wannan aikin zaka yi, ka zo mu je restaurant ɗin nan mu yi wa kaza cin kaca.
Sai mu je da wallahi na gaji. Ka ce zabi za mu sarara cikin mutunci kenan.
Harka kawai. Yanzu da aka motsin ka. Sai aka mutu mu je kawai mu same shi. Eh. Sai ake ciki da eh.
Wasa ne?
Ai na faɗa.
Kake ganin abun wasa. Amma zan yi harka.
Eh. Kai.
Harka cikin mutunci.
Kai ya kazan da Allah.
Ina zuwa na ga duk kun jero haka ku ukun za ku fita? Ba magana nake muku wani ne?
Masallaci za mu je.
Masallaci. Kai. Ban ce muku ku zauna a ciki ba, za a kawo min kuɗi? Sallan sai an kawo min kuɗin, wanda i kawo kuɗin, i ga ba kwa nan, i koma. Kun cuce ni.
Wallahi oga, yanzu nan za mu da masallaci kawai za mu je kafin.
Kai, rufe mun baki, ba ta kai nake ba. Kai har gaskiya ta ishe ka? Kai ba da kai ake haɗa baki ake karɓe mun wasu 'yan ƙarafan na ba? Nan ba zuwa nan na tara ƙarafa na ga ba sa nan ba, ka ce baka san waye ba ba? Kai ba da kai ake haɗa baki nake rasa wasu abubuwan ba? Kai ina jin ka, na ɗan fi yarda da kai taka maganar. Ina zuwa?
Ga dama lokacin sallah ne na ga kamar yayi, shine na ce mu je mu sallah.
Eh, sallah shine za ku fake mun da sallah. Kar in ce ba za ku ba, ce na hana sallah. Dan me yasa na share wancan gurin? Ba dan a rinka sallar na share ba? Ku je, amma a daɗe kuma a dawo ina sana wallahi. Allah wallahi. In samo Samo kawai haka kurin zan je gurin masu kugiyar can a kaji ta in ce ku kunce wannan katon abin mai tsamo kayan nan. Kwan wannan katin a ce gona ka tura ku gidan ku ai ba takaici. In kun kai ku dubu kowa ya dai ce koshi.
So idan ya so ka ka'ida ce, kin gani alaƙar mu ni da ke kamar nasara ce, shi yasa nake fatan.
Kai Allah sale da wuce rabanka da kaza.
Tun wannan gayan da ya kawo kuɗin nan.
Baka sai ya wani ne ba.
Dama oga ya ce ga nake sata karafunan.
Oke, kai ma haka zabi da kai yau.
Eh ba shi ne. Shi ne nan. Kada ka san ganin sa.
Sal.
Eh?
Me za a kawo mana ne mu dan taba?
Eh. To ni dai na fi son a kawo mana shawarma.
Jugura. Ni shawarma. Kai ne ba dan gane ba, kai da ka lokaci abinci kada ka faɗa wani kayan iya da za mu wannan ba za a kawo shawarmar ba. An ƙi a kawo shawarmar.
Kaga ba ko ba ruwanka ba lokaci kulli feta ka. Shi wata na fi wata biyu Allah ban ci wannan abar ba. Kuma shikenan lokaci ya zo yanzu shikenan kace ba zan yi harka ba akan me?
Kai ku wai me haka ne dan Allah dan Annabi? A nan din ma sai kun yi kun sa jama'a sai kallon mu suke yi dan Allah. Me haka?
To kaga kai ka ɗauki ɗawainiyar mu zuwa nan gurin, don haka ba sai mun tsaya mana musu ba, kai za ka faɗa abin da za a kawo mana.
Ku bari ya zo, in ya zo ni na san me za a kawo. Ga shi nan ma na ga ya taho.
Walalla.
Kuna da jalof da kaza?
Eh, za a samu.
To, a kama shi.
Hada kaza ke.
Alhamdulillah.
Kai, yau. Hada kaza.
Ai har kaza.
Kai, me haka? Lemon ka ne?
Da Allah ka cika Me yasa kake maka?
Kai. Wallahi zan sha.
Kamar yaya?
Wallahi zan sha.
Kai, wai ku me
Allah saki. Ina sa kai.
Ga yi magana kawai. Ka je to mana.
Wallahi sai na koya ma hankali. Confirm. Kakka dawo. Aboki.
Kun san menene?
Me fa?
Tunda cokali ɗaya ya kawo. Kowa sai ya sa hannunsa.
Ba matsala.
Dama hannu na a wanke.
Ai ba matsala.
A wanken me? Ɗazu ina ganin ka kana aikin baƙin mai.
Yanzu kai yanzu ina bakin mai ki ana.
Ni da ma ka san an yana sai fiya ta na wanke.
To, shikenan.
Ka ji shi.
Na ce alaƙar mu, alaƙar mu.
Hai, abokin ka fara ci mana.
Eh, ai ni tunda ni ne babba.
Oga. Oga dan Allah ba fa kai fa ka kira ni fa, kai fa ka fara kira ni ka ce mu dan Allah ku bari.
Allah ku ci abincin na tsarki. Wayo. Akwai harka ba.
Allah ya sa ba. Tun lokacin da mutumin ne ya zo ba mu 2000 nan. Ci ne.
Ana a hadisi in ana cin abinci ba a magana.
Haka ne ma fa. Na gode.
Oga ne. A wannan magana ba magana oga. Kai, kare yake shi dan mu. Kai. Baka san.
Amma ba na ji daɗi ba. Wallahi. Ah. Masha Allah. Mahfuz, ni da ba abin da zan ce ma sai dai godiya. Eh, yanzu dai kamata mu tashi mu koma gareji don kun san muna da aiki sosai fa a can.
Ba, ai ka jira a zo a biya. Eh mana, Mutumin ne mafarki za a zo a biya.
Kaga, ka kwantar da hankalinka. Yanzu wanda zai biya mana kuɗin abincin zai zo ya biya mana. In ya biya mana sai mu tashi mu koma gareji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ban gane wannan zai zo ya biya mana ba. Yanzu dan Allah saboda kayi mafarki shine ka tattaro mu ka kawo nan gun muka zo muka ci abincin mutane. Kai amma mahaukata ne ku biyu nan, mahaukata ne ku, ba ku da hankali.
Ka dalla wani dalla. Kakka tona mana asiri. Kai shiru, kai shiru. Har wanda zai biya mana yanzu ya biya mana kuɗin. Kai shiru dan Allah.
Yanzu dan Allah in ban da garanci da udanci, ta yaya aka ko gane dan yayi mafarki wani zai zo nan gun zai biya mana kuɗin abincin da muka ci? Wannan ai hauka ne da rashin lissafi dan Allah.
Kaga, da yadda Allah zai zo.
In bashi ta tsiye mu bayan mun ci ɗan karen duka kafin a zo a biya.
Ba ba da gaba kawai shi Allah.
Ya tashi. Mafus. Ba mafarki kai mafarki gaskiya bai.
Amma ba ku mana adalci ba, Mafus. Ba ku mana adalci ba. Eh, ai dole ku yi murmushi. Eh mana, dole ku yi murmushi. Saboda kun zo kun jefa mu cikin masifa irin wannan. Na yi nadamar sanin ku a cikin rayuwata, na yi nadama ku bin nan na yi. Kun ci amana ta, kuma wallahi ba na ƙyale ku ba Allah.
Mun ci amanar kake cewa ko kuma kuɗayinka ne ya jawo maka, ko kuma mun maka dole ka zo nan gurin.
Naji ba ku da kuka jawo ni ba. Amma su waye suka gaito suka kawo nan gurin? Me yasa ku ba ku ta ku kaɗai ba ku zo kun ci?
Mun gode Allah da ka ce gayyato ka muka yi nan gurin, ba jawo ka muka yi da ƙarfi ba.
Eh, ka faɗi duk abin da za ka faɗa. Faɗi, faɗa, ba laifin ku ba ne, laifina ne. Da na ɗauki mutane irin ku a matsayin masu hankali. Nan ka duk hamagawa ne ku. Sam sam ba ku da ƙwaƙwalwa, ba ku da basira.
Kai ne ba kai.
Dakata Sale. Ƙyale shi. Mu ne muka yi mai laifi. Ƙyale shi.
Eh, gashi nan na gani kana magana kamar mai hankali. Nan ku a zahirin gaskiya kai cikakken ƙungiya ne kai wallahi. Wa alaikum salam.
Na kuma za ku je na ga kun wani tattashi. Ita ɗin wace ce da za ta ce ku ba mu waje kuma ku tashi ku tafi?
In mana baka ji kai ta kama ba, sunanka ba ta kama, ta ce tana son magana da kai.
To ita ɗin wace ce da har za ta ce tana son magana da ni ku kuma ku tashi ku tafi?
Wannan kuma ka ji da shi.
Alaƙa, na ce alaƙar mu. Dan so halitta ne, in zuciya ya kamata sai ka zama mai rauni.
Na ga ka kura min ido sai kallo na kake, ko dai baka gane ni ba ne.
Alaƙa, na ce alaƙar mu.
Ke dakata. Kada ki kuskura ki zauna a nan wajen.
To ke ki rabu da shi mana.
Wallahi sai na ɓata miki rai.
Tunda ya nuna baya son ki.
Madadin abu ya ɓata min rai sai dai in ji na ƙara son ka.
Wannan ai hauka ne da rashin lissafi dan Allah.
Zaman munafunci nake an gaya muku.
Kuma kina ganin budurwarsa.
Kun ci amana ta.
Da alama ma tsoronta yake ji.
A yau ɗin nan ba za ki sake kwana duniyan nan ba sai na kashe ki.
Alaƙa, na ce alaƙar mu.
Salo daban, yanayi daban-daban, lokaci daban, a salo na daban, alaƙa ta haɗa su.
Ko Allah baka ji ba.
Ni yanda kake da ƙaunar su.
Haɗuwa suke da wannan cin kan Sahal a hanya.
Amma dai Sahal mugun udi ne wallahi Allah.
Alaƙar mu.
Ba rabo da gwani ba, samun madadinsa.
Zainab.
Dakata.
MR Production Film.
Ke gabatar muku da sabon shiri.
Ka bani mana, ya ka tsaya kana kallo na kamar wacce ka fara gani yau?
Babu soyayya tsakanin jinsin ɗan adam da kuma jinsin aljanu.
Kamar ya?
To ku kashe ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai ka ji, kai ka ɗauko kanka, kuma kai ka
Alaƙar Mu. Shiri mai dogon zango.
Ina hoton Isnata? Tana ina? Isnata, Isna.
Alaƙar mu, na ce alaƙar mu.
Mutuwa ko? Mutuwa.
Ɗaukar nauyi Usman Nadi.
Ina kuka kai min Isnata? Ku fito min da Isnata.
Shiryawa Abdul Intelligent. Umarni Muttaka Lazio.
Isnata ce ga ta can. Ina tafiya da ita sai.
A YouTube channel ɗinmu mai suna MRF da misalin ƙarfe 8 na dare duk ranar Asabar.